Labarin yau fa ba wani mutunci a cikinsa, domin Prime Minister Netanyahu ya yi kunnen uwar shegu da takardar da aka tura masa da ita ta neman zaman lafiya, wanda shugaban na Hamas ya nema domin samun tsagaita da wuta na har abada. Wanda jiya jiyan nan ma Hamas in sun saki bayanai mai tsawon shafi 16, wanda lakabinsa shine Our Narratives, ma'ana bayaninmu, wanda abin da ya faru tun ranar 7 ga watan Oktoba zuwa yau a Isra'il. Biyo bayan duka waɗannan abubuwan da suka faru ne fa shine nan Netanyahu ya ce ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma ƙudurin na Hamas shine za su saki duk ragowar mutanen da suke hannunsu. To amma fa da buƙatar za a daina yaƙi na har abada a tsakaninsu da Isra'ila. Sa wannan dalilin ne wannan Prime Minister ɗin ya fito da wannan zazzafan bidiyo, inda yake faɗin cewa wai idan suka yi haka ma ai sun yi yaƙi a banza kenan. Saboda haka ba za su tsaya ba har sai sun yi nasara. Kuma ƙudurinsu ba wai na goge Hamas ne ma kaɗai ba. Kamar yadda suka samu damar dawo da mutum 110 da Hamas suka kama, wanda a kwanakin ba aka samu wannan tsagaita da wuta a tsakani, wanda Hamas suka kama suka saki wasu daga cikinsu. To a wannan lokacin ma ya kuma fitowa ya tabbatar da cewa sai sun goge tarihin Hamas, sannan kuma sai sun dawo da ragowar 'yan uwan waɗanda aka iba. Bugu da ƙari kuma babu magana kuma samun 'yanci a Gaza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shin wace addu'a za ku yi wannan gaddamamman bawan? Allah ya mana muwafaka. Dan Shosop su suka ɗauki nauyin wannan bidiyon.